Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Labaran kai tsaye daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Najeriya, Isra'ila, Hamas da ƙasar Ukraine da Rasha. To dai daga ƙasar Nijar za ku ji cewa an cimma yarjejeniya tsakanin Najeriya da ƙasar Jamhuriyar Nijar tun bayan yadda aka shafe wato da watanni ba a ga maciji. Masu saurare, kuma sannan hankali har ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin wannan rahotanni a halin yanzu. Amma kafin nan sai mun sha labaran duniya. To a cikin labaran na duniya za ku ji cewa Muhammadu Bazoum ya fara amsa tambayoyi a karo na farko bayan da aka cire masa rigar kariya. Bayan damuna da ake ta sha a ƙasar Najeriya, musamman ma a yankin arewaci, hakan ya jawo ambaliya musamman ma a jihar nan ta Borno, yayin da abubuwa ya faru da dama a yankunan arewacin ƙasar Najeriya. An cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a yankin zirin Gaza tsakanin ƙasar nan ta Hamas da Isra'ila sakamakon yadda za a fara yi wa wato da yara allurar polio. Ƙasar Ukraine ta bayyana cewa ta harbo wani jirgin Rasha maras matuƙi kwanan nan. Kun saurari kanun labaran, yanzu kuma ga cikakken rahoton nan, amma kafin wannan ku subscribe da kuma mana alamar ƙarar sanarwa ba kamar haka don sauran labaran namu duka a halin yanzu. Tun madalla. An cimma yarjejeniyar amincewa tare kuma da zaman lafiya tsakanin Najeriya da ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Tun bayan ziyarar shugaban sojin ƙasar Najeriya Christopher Musa, hakan ya zama masu saurare wasu abubuwa da dama sun faru ƙasar ta Jamhuriyar Nijar yayin da aka yi tattaunawa aka fahimci juna. Karkashi tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Muhammadu Bazoum ya fara amsa tambayoyi a karo na farko tun bayan da aka cire masa rigar kariya ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Tun bayan da aka yi juyin mulki ne dai ake ta so wato dai Muhammadu Bazoum ya fara amsa ta tambayoyi abubuwan da suke ta wakana ƙasar ta Jamhuriyar Nijar lokacin da yake kan wato dai shugaban ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. An cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a yankin zirin Gaza tsakanin ƙasar Hamas da Isra'ila tun bayan yadda aka fara jama'a fafatawa sakamakon tsayawa a yi wa yara allurar polio. Masu saurare, tabbas wannan faɗa da ake tsakanin Hamas da Isra'ila an shafa shekaru ana fafata shi, amma har yanzu an kasa kawo ƙarshen shi, da dai cewa wannan dai fa dai ƙasar nan dai ta wato dai fa Masar da kuma dai ƙasar nan ta Qatar sun yi ƙoƙarin wato dai cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ko kuma ma duka faɗan a daina shi, amma hakan ya gagara. Har yanzu kuma dai an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwana 3 kafin a cigaba da fafatawa. Za su yi wa yara allurar polio domin a yi musu rigakafi. Allah ya samu dace. Ambaliyar ruwa a ƙasar Najeriya a yankuna da dama na ƙasar ta Najeriya, musamman ma arewaci, hakan ya jawo ambaliya yayin da ringa wato dai fa yayin da da yawa daga cikin wasu mutanen suka rasa mahallikansu a yankin arewacin Najeriya. Abubuwan da suke ta faruwa a Najeriya, al'amarin jami'an tsaro da 'yan ta'adda, abubuwan wato dai yana matuƙar ɗaurewa al'umma kai, musamman ma yadda wato dai faɗan ta'adda zai fito social media ya bidiyo ko ya live ko ya TikTok. Tabbas wannan abu yana wato dai matuƙar ciwon 'yan Najeriya tuwo ƙwarya, musamman ma dai wanda daga cikin soja da ya fito ya magana ce tabbas wannan fa abin haushi ne nan, yayin da ya ce tabbas fa a ba su sati ɗaya rak domin ganin yadda za a fita da wasu 'yan ta'adda duka duka ma nawa suke. Masu yi duka mun ɗuma kawo ƙarshen labaran namu a nan zuwa, amma kamar sallama ga kanin labaran duniyar da kuka saurara. Kun ji cewa Muhammadu Bazoum ya fara amsa tambayoyi a karo na farko bayan da aka ce masa daga kariya. Sannan kuma kalka kun ji cewa wato dai an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta yankin zirin Gaza domin a yi wa yara allurar polio na kwana 3. Ƙasar nan dai ta wato dai Najeriya an fara samun ambaliyar ruwa a yankin arewaci. Masu da